Jama'a masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin na Kimiyya da Muhalli. Shirin da muke kawo muku bayanai akan waɗansu al'amura da suka shafi yanayin duniyar da muke ciki da wasu duniyoyi makamantanta, inda a shirin na yau za mu yi magana akan wani ɓangare daga cikin darussan kimiyya na ɗaliban makaranta da ake kira physics, a kuma ɓangaren abin da ake kira da suna force. A fassarar Turanci na yau da kullum, kalmar force tana nufin ƙarfi ko kuma tirsasawa, amma a ilimin physics kalmar force tana nufin sanya ƙarfi wajen tura wani abu ko jawo wani abu, kasancewar a lokacin da ake turawar ko kuma jawowar za a sami wasu abubuwa guda uku waɗanda suka haɗar da lokaci da nisa da ƙarfin aikin da aka yi amfani da shi wajen turawa ko jawo abun. A ilimin physics, duk wani aiki da aka yi ko za a yi dole ne a ɗauki wani lokaci, wato time, kafin gama wannan aiki, kuma dole ne a sami canzawa daga inda wannan abin da aka tura ko aka jawo daga wajen da yake zuwa wani waje. Ma'ana dai akwai wata tazara da aka samu wadda ake kira distance, da lokacin da aka ɗauka wajen yin aikin da kuma ƙarfin da aka yi amfani da shi a lokacin da aka yi aikin, wanda sakamakon waɗannan abubuwa uku shine ake kira force a ɓangaren ilimin physics. Bisa ga misali, a cikin ayyukanmu na yau da kullum kamar tafiya ko ɗaukar wani abu da ajiyewa, duk akan yi amfani da ƙarfi wato force, amma ba wai ana nufin energy wato kuzari ba bisa tsarin wannan ilimi. A taƙaice dai, force a ilimin physics yana nufin yin amfani da ƙarfi wajen turawa ko kuma jawo wani abu ko ɗaga wani abu ko tsayar da shi ko canza saurin wani abun da yake tafiya ko kuma motsa wani abu da yake tsaye a guri guda, wanda wannan ƙarfi da aka yi amfani da shi shine yake kawo canzawar motsin wani abu wanda a Turanci ake kira acceleration. Yawan ƙarfin da aka yi amfani da shi wajen turawa ko ɗaga wani abu ko kuma motsa shi a ilimin physics ya dogara ga nauyin wannan abun wanda shine ake kira da suna mass. Bisa ga misali, idan aka tura wata mota da take tsaye daga inda take zuwa nisan mita 10, to dole ya zamanto akwai ƙarfi wato force da aka yi amfani da shi wajen turawar tare da wannan nisa na mita 10 wanda aka tura motar, wato distance, wanda a ilimin physics ta hanyar gano adadin ƙarfin da aka yi amfani da shi wajen turawar ne ake iya gano adadin aikin da aka yi. Wani ƙarin misali kuma shine ƙarfin da maganaɗisu wato magnet ko kuma kurar ƙarfe yake amfani da shi wajen kamawa ko jawo ƙarfe zuwa jikinsa, shi ma wani aiki ne da ake kira magnetic force. A ilimin physics, idan aka haɗa maganaɗisu guda biyu ta wani ɓangaren su suna kama juna, abin da ake kira attraction, inda ta wasu ɓangarorin fuskokinsu kuma sai su riƙa korar juna, abin da ake kira repulsion, wanda wannan su ma duk wasu ɓangarori ne na aiki da ake kira force. A jikin maganaɗisu wato magnet akwai ɓangarori ko fuskoki guda biyu waɗanda ake kira pole, wanda sun kasu kashi biyu, inda ɗaya fuskar ake kiranta North Pole a yayin da ake kiran ɗaya South Pole, wanda idan aka haɗa ɓangarorin maganaɗisu guda biyu iri ɗaya, misali South Pole da wani South Pole ɗin, za su riƙa korar junansu, a yayin da kuma aka haɗa fuskokin maganaɗisu biyu mabambanta kamar South Pole da North Pole za su riƙa kama junansu. Wannan misali shine zai kai mu ga sani ko fahimtar cewa ire-iren waɗannan ayyuka wato force guda biyu su ne ake kira contact force, wato aikin da sai an taɓa ko kuma an dafa jikin wani abu za a yi shi, da kuma non-contact force wanda ba sai an taɓa jikin abu ba. Misalin contact force shine idan za a tura mota dole ne sai an sa hannu an taɓa ko an dafa jikin mota kafin a tura ta. Misalin non-contact force ko kuma field force, ba lalle ba ne sai wani abu ya taɓa wani abu zai tura ko kuma ya jawo shi zuwa jikinsa Kamar maganaɗisu, wato mayan ƙarfe ko kuma magnet kenan a turance, yake iya jawo abu zuwa jikinsa ba tare da ya taɓa shi ba. Wasu daga cikin ire-iren non-contact force sun haɗar da magnetic force, electric force, gravitational force da nuclear force. Magnetic force yana nufin ƙarfi irin na mayan ƙarfe ko maganaɗisu da kan jawo wani ƙarfe zuwa jikinsa ba tare da ya taɓa ƙarfen ba. Electric force kuma shine ƙarfin da ake samu a kayan amfani da wutar lantarki a lokacin da suke aiki. Gravitational force kuma wani ƙarfi ne wanda ido baya iya ganinsa, wanda yake jawo wasu abubuwa daga sama zuwa ƙasa, wanda duniyar da muke ciki da sauran duniyoyi suke da shi, wanda kowace irin duniya tana da irin nata force of gravity ɗin daban. Sai kuma nuclear force, wanda wani irin ƙarfi ne wanda ido baya iya ganinsa, wanda yake riƙe da neutron da protons a cikin nucleus ɗin ƙwayar zarra ta ƙarshen kowace halitta, wato atom. Muna fatan wannan ɗan takaitaccen bayani zai fahimtar da waɗansu ɗalibai masu koyon darasin kimiyya na physics akan abin da ake nufi da force, wanda kuma a nan ne za mu dakata, sai kuma lokaci na gaba za mu kawo muku wasu bayanai akan wasu ɓangarorin ilimi ko yanayi a cikin shirin na kimiyya da muhalli. Bashar Baban Dugumal wanda na shirya na gabatar nake cewa sai mun sadu a lokacin na gaba. Bisalam.